Waɗannan ayoyin kuma gabaki ɗayansu na Ali Imran ne, ƙarshen suratu Ali Imrana. Su wannan kun riga kun san su. Abinda aka ce, annabi yana tashi daga bacci yana karanta wannan ayoyi. So wani zai tambaya, yanzu kullum na tashi bacci sai na wannan addu'o'in gaba ɗaya? A'a, in ka ɗauki ɗaya yayi. Alhamdulillah alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adina li bi dhikrihi, Allah sa albarka, yayi. Wata ran kuma ka juya ka ɗebi ayoyin nan kai ta zuba su. Riwaya ta tabbata annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, cewa ya kwana a gidan Nana Maimuna matar annabi, yar innasa ce. Yace na kwanta a gidan annabi ina yaro ƙarami, manzo Allah ma ya kwanta a shimfiɗa ina gefen su. Manzo Allah sai ya tashi wata ran cikin dare, sai na ga ya miƙe, kawai sai na ji yana ta karanta wannan ayoyi. Na ga yana tashi sai yana share bacci a fuskarsa. Jama'a, in manzo Allah ya tashi daga bacci, abin da yake fara haka, ya share bacci a fuskarsa haka, ya murtuke idon haka, saboda yin haka murje ido yana korar baccin. To sai na ga yana murtuke idonsa haka, yana shafe idonsa, yana yamsahu nauma an wajhihi biyadihi. Sannan ya karanta waɗannan ayoyi guda 10 cikin ƙarshen Ali Imran. Sannan ya tashi ya samu wata buta tana rataye ta ruwa, ya lallaba cikin dare, ya je ainihin ya alwala, sai ya kama yin sallah. Sai ni ma na je na tsaya a gefensa ina yi irin abin da annabi ya yi, ni ma din sai na zo ina yi, na tsaya ina ta yin sallah kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi. Sai na tsaya a ainihin gefen hagun ɗinsa. A ka'ida an zaka bi mutum sallah zaka tsaya a damansa ne. To sai na tsaya hagun ɗinsa, sai annabi a cikin sallah ya miƙa hannunsa ya kamo kaina da kunne na, ya jawo ya dawo da ni ta ainihin wato damansa inda ya kamata in tsaya kenan. Ya sallah raka'a biyu, in ji dan Abbas ya ce fa sallah raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini thumma raka'ataini. Kaga yaro ne, yayi biyu, yayi ta biyu, yayi biyu, yayi biyu, yayi biyu, yayi sallama, yayi biyu, yayi sallama, yayi biyu, yayi sallama, har sai da ya irga adadin rakoyin da annabi ya raka'a 11. Sannan bayan ya gama masu tsawon, sai kuma ya tashi ya gajeru guda biyu. Sannan sai ya fita sallah asuba. Wanne ne gajeru guda biyu? Rakatan alfajr kenan. To Abdullahi dan Abbas ya ruwaito wannan ayoyi cewa ya kwana a gidan yar uwarsa Maimuna, ya ga annabi ya karanta wannan inna fi khalqis samawati wal ardi har izuwa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. So waɗannan su ne abin da annabi yake karanta in ya tashi daga bacci a takaicen takaicewa. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Waɗannan ayoyi su ne annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi daga bacci yake karanta su lokaci bayan lokaci, kamar yadda Abdullahi dan Abbas Ya ruwaito mana ya kwana a ɗakin Nana Maimuna. A dunkule ba fassara su za mu yi ba, amma abin da ayoyin suke ɗauke da shi shine in kullu addu'o'i ne. Rabbana, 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 ana roƙon Allah, Allah ka mana kaza, Allah kada ka shigar da mu cikin wuta. Sannan kuma ya Allah, muna tabbatar da imaninmu da muka yi gare ka da annabinka, ka ba mu abin da ka yi alkawari ga masu imani, ka yafe mana zunubanmu, ka kankare mana munanan ayyukanmu, ka tashe mu cikin masu yi maka biyayya. Allah ka ba mu abin da ka mana alkawari wa manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kada ka tozartar da mu ranar tashin alkiyama. Allah ya amsa waɗannan addu'o'i, ya ce kuma ba zan tozartar da aikin ɗaya daga cikin ku ba, ko namiji ko mace. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce sashen kuna tare da sashe. Ya yi alkawari ga waɗanda suka yi hijira, aka fitar da su daga cikin gidajensu, aka cutar da su saboda Allah, suka yi yaƙi, aka kashe su, su ma suka kashe, cewa zai shigar da su gidan aljanna wanda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta, kuma sakamako ne daga wajensa. Lalle Allah shine mai kyakkyawan sakamako. Allah ya ce kuma kada ka rudu dangane da waɗanda suke kaiwa da komowa a gari ko a ƙasa, masu son duniya, waɗanda suka yi ƙoƙarin tara duniya, wadatarsu, mulkinsu, sarautarsu, duk abin da suke da shi kada ya ruɗe ka. Jin daɗin da suke da shi na kuɗi ko wani abu kai ya ruɗe ka. Wannan rayuwa ce ƙarama kuma ba mai yawa ba, amma sakamakon su wutar jahannama, kuma tur da shimfiɗa irin ta jahannama. Allah ce waɗanda suka ji tsoron Allah suna da gidan aljanna, ƙorama na gudana a cikin wannan aljanna, kuma wata gara ce, sakamako ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle Allah ya tanadi alheri ga dukkan waɗanda suke bin sa. Daga cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda suka yi imani da kai, suka yi imani da Allah, suka yi imani da kai da abin da aka saukar gare ka, suna masu jin tsoron Allah, ma ba su ainihin canja addinin Allah a ba su wani abu na duniya wanda bai kai ya kawo ba. Tunda a cikin su akwai waɗanda suke sayar da addinin, su je su sayar wa mabiya, a ba su wani abu su canja hukuncin Allah. Waɗannan suna da lada a wajen Allah, waɗanda ba sa yin irin wannan aiki. Lalle Allah mai gaggawar hisabi ne. Ya ku wanda ku imani, ku yi haƙuri kuma ku yi ribati. Abin da ake nufi da ribati, mutum ya zo ya gadi saboda Allah. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala don ku samu rabauta. Wannan shine a taƙaice abin da ayoyin suke kunshe da shi a dunkule, a taƙaice, a gurguje, dan mutum ya san menene yake faɗa. Kaman kayi ta addu'o'i ne, kuma kana cewa lokacin da zaka fara yininka, to ka fara da roƙon Allah. Allah ya baka kaza, Allah ya raba ka da kaza, Allah ya baka kaza, Allah ya raba ka da kaza.